Shin me yasa aka fi samun mata da karɓar kuɗi da kayan masarufi daga hannun 'yan siyasa a lokutan zaɓe?
Mu mata ana yawan yi mana wannan shaidar, kuma idan za a bi zancen gaskiya haka lamarin yake. Sai dai bayanai da yawa na nuna cewa wannan matsalar wasu mazan ne ke jaza ta tsakanin iyalansu.
Rashin samar da wadataccen abinci da rashin biyan buƙatu na yau da kullum ga iyalanka na da nasaba da aukawarsu zuwa ga 'yan siyasa domin amsar sabulun wanki ko ashana ko indomi da sauran kayayyakin masarufin da ka fi ƙarfinsu.
Idan ka kula da nauyin da ke kanka na iyalanka, to kuwa ba za a same su cikin mutane ke zaɓar babbun shugabanni ba, kaɗan abin da ba zai masu maganin kishi ba.
'Yan uwana mata, gare mu, mu sani cewa mu fa iyaye ne, bai kamata a kan ₦1000 ko wata 500 ko wata 'yar gada mu jefa ƙuri'a ma inda bai dace ba. Daga nan kuma an shiga ruɗani da tashin hankali da zillumin abubuwan da ke faruwa a unguwanninmu ko.